Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura.
Wannan wasiƙa daga Nazir Salis Idris ya ce yana yi malam fatan alheri, kuma malam yana so a ƙara mana bayani akan abin da ya shafi addu'a bayan rufe mamaci, a sai hancin hakan tare da barinta kowa ya yi tasa. Sannan malam ya ƙara mana bayani akan hancin zaman makoki.
To, wannan tsohon zance ne da aka yi shi ya dawo da shi. Ita addu'a bayan binne mamaci a matsala ce guda biyu. Waɗanda suke ganin za a yi addu'a idan an binne mamaci sun dogara ne da hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi wa ɗan uwanku addu'a domin yanzu za a yi masa tambaya, ku roƙan masa tabbata. To wannan kalma da Annabi ya faɗa yasa wasu malamai suke ganin cewar a samu wani jagorancin mutane su yi addu'a tunda babu nasin da ya ce kada a yi, kuma babu nasin da ya bayanin yaya za a yi addu'a. Da kawai Annabi ya ce ku roƙa ɗan uwanku gafara. Shin da ya ba da wannan umarni ya aka yi a wurin? Annabi kawai ya ce istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'alu, ko fas'aluhu tasbita, to fas'alu lahu tasbita, ku roƙa masa tabbata. To shin da Annabi ba da wannan umarni su sahabbai ya suka yi? Ba wanda ya ruwaito yadda aka yi, ba wanda ya ruwaito shin Annabi ya da ya musu wannan umarni kawai kowa addu'a sai ya tafi, ko kuma da ya wannan umarni wani abu ya ce su ba a ruwaito ba. In ka zo ka ce ba a yi ba, ba ka da hujja. In ka ce an yi, ba ka da hujja. Kawai ya ba da umarni, amma ya aka yi abin ba a san shi ba. Kamar yadda Imam Malik da aka zo ana magana kan halka ta zikiri, cewar ba a yi bayanin yadda za a yi halkar zikirin nan ba, da haka kowa ya shiga fassara yadda zai, wani ce ba za a yi, wani ce kaza. To wannan yasa wasu malamai suke ganin cewar malami ya jagoranci addu'a na cewa a yi salati 10, a yi tawassuli, domin hadisi ya zo da salati 10 da falallasa. Ko da wasu malamai sun raifanta wannan hadisi, amma dai hadisi raifi wajen ibada, hadisin da raifancinsa bai zama mummuna ba, za a kirshi. To hadisi ya zo da maganar yin salati 10 ga Annabi kuma da falalarsa. Haka wanda ya sa malamai suke cewa a yi salati 10 ga Annabi, da maganar istighfari, cewar a yi istighfari ko 10 saboda yabo ne ga Allah subhanahu wata'ala, a yi addu'a. Wannan shi yasa to kuma ana nan kuma yan kwanaki yan shekaru kuma sai wasu ke ganin cewa a'a, ai ba ma dalilin da zaka jagoranci wannan addu'a, kawai kowa ya addu'a sai ya kama gabansa. To sannan kuma da maganar cewar waɗanda su kuma suke ganin kwata-kwatan an binne mutum ba za a yi addu'a ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam an ruwaito ya binne ɗansa Ibrahim, ba a ga ya tsaya ya yi addu'a ba, ba amma da labarin ya yi addu'a ba. Sannan kuma an ga ya binne mutane da dama irin su Usman bin Maz'un da yawa sahabbansa duk da suka rasu ya binne su, ba a ga yayi wata addu'a ba, in ban da wannan mutum da kawai Annabi aka binne ce ku roƙa masa kaza. Mai yawa shi wannan yana da wata khususiya tasa ta kadaita, shi yasa Annabi wata magana, domin ba a ga ragowar mace-mace da aka yi duk a Madina ba inda aka samu wani abu. Ko da yake Amr bin As yana cewa in ya rasu in an binne shi a tsaya akan kabarinsa a yi masa addu'a gurgudan a yanka raƙumi a feɗe kimanin minti 20 kenan, ko kuma misali kamar da Imam Shafi shi ma yake ganin haka, amma ba su ayyana wani abu ba. Wannan shi yasa wasu malamai su kuma suke ganin da an binne mutum kawai kowa ya kama gabansa, abin da ya ga dama ya je. Har kuma daga baya kuma ka samu maganar fida'u, cewar kuma kowa ya ɗauki abin da zai iya yi ga wannan mamaci na maganar fida'u. To waɗannan matsaloli ne waɗanda suke dukkansu matsaloli ne masu kurmin baki. In wani mutum ya zo na rigima a kansu, wuce ba za a yi ba ko za a yi, kamar za a ga wani lokaci wani mutum ya mutu, ‘ya'yansa, waɗansu ‘ya'yansa suna ganin za a yi addu'a, waɗansu ‘ya'yansa suna ganin ba za a yi addu'a ba, sai cikin ‘ya'yan nan masu ganin za a yi addu'a sai su zaraf salati 10 ga Annabi, ku tsaya a yi addu'a. Su kuma waɗancan suke ganin su tashi su tafiye su, sai kaga wani lokaci a makabarta Musamman da can sai ga ana samun tinja-tinja, ka ga wani yana cewa subhanallah, makabarta za a yi rigima, to kowa yana zinde. To irin waɗannan shi yasa Allah ya ji kan limamin zawiya, babban almajirin Malam Salga, malami wanda ya amsa sunan malanta da sifa, shi malam limamin zawiya Malam Inuwa. Kaga shi daman in yi wa mutane kai su aka je makabarta zai tambaya, idan waɗanda suke yin addu'a ne to sai a yi addu'a, idan waɗanda su suke ganin ba a yin addu'a shi kenan, da aka ba ci su ba as, saboda me yana ƙoƙarin ya jawo hankalin mutane su tafi akan hanya mai sauƙi don rayuwar mutane ta tafi cikin sauƙi. To waɗannan abubuwa a hakika babu wani abin rigima a kai. Kamar magana ce na yin aski in za a yi laya ko ba za a yi laya ba, tun da ya zama sabo kuma akwai ban sha'awa a ciki, za ka ga har ma wani mutum saboda karambanin tsiya da ƙarya ya ce duk wanda ya yi aski ma in yi laye ba ta ba. Kaga wannan ƙarya yake yi, ga yayi ƙarya, ga jahilci, ga wauta, ga kuma ya shigar da son zuciya, ya yi ganganci kawai, ya yi wa Allah karan tsaye a addininsa. To irin waɗannan abubuwa ne daka wanda ya yi addu'a in an binne mamaci ba za a kama shi da laifi ba, wanda ya ce ba zai addu'a ba ba za a kama shi da laifi ba, wanda kuma ya ce a kada ma wani ya jagoranci addu'a kawai kowa ya tashi ya kama gabansa, shi ma dukkan su fahimta fuska ce a kansu duk su uku. Domin nasi ne kurman baki ne, wanda yake ganin zai tsaya a yi addu'a ya salati 10 ga annabi kaza kaza, kurman baki ne. Wanda sai ya tsaya kan kabari ya ce ya Abdullahi ya Abdullahi ko ya Amatullahi ya kira sannan ya ba da abin nan sannan ya zo a yi addu'a, shi ma kurman baki ya ɗauka. Sannan wanda kuma yake ganin ba zai addu'a ba, shi ma kurman baki ya ɗauka. Wanda yake ganin kawai mutum ɗaya zai ce to jama'a ku je kowa yi wa ɗan uwansa addu'a shikenan ba sai an yi kaza ba, shi ma kurman baki ya ɗauka. Muka dawo kan maganar ta'aziyya ko zaman makoki. Shi zaman makoki ba shi da wani ma'auni guda ɗaya. Wato shari'a bata ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ai zaman makoki ba, bai kuma ce kada ai ba. Babu, ba inda ya ce a yi zaman makoki, ba inda ya ce kada a yi. Kawai abin da aka sani shine lokacin da Ja'far ya rasu ya zauna ana ganin alamar damuwa da bakin ciki na rasuwar Ja'far a fuskarsa, mutane kuma suna zuwa su yi masa ta'aziyya. Ba ya zauna ne musamman dan zaman makokin Ja'far ba, amma dai an ga alamar wannan kuma da ganin da ya zauna kaza. Amma ragowar mutane da suka rasu kamar su Hamza, kaga an masa kuka, har annabi yake cewa Allah sarki shi Hamza ba shi da mai masa kuka, wanda wasu matan maji suka ce masa kuka saboda yar uwarsa Safiya tana ganin a ce dan uwanta ai mutu amma kuma babu wani wanda ba a yi masa wannan alhini na nuna damuwa ba. Wanda ya sa mutanen Madina suka tashi, matan Madina suka taya ta da alhini, kamar yadda ya ce ba dan kada Safiya ran ta ɓaci ba, kamar yadda wasu malaman tarihi suka rubuta, da sai ya ƙyale naman Hamza tsuntsaye su cinye ran lahira, duk kowane tsuntsun an tashe shi ya kawo naman da ya ci, amma yar uwarsa za ta ji ba daɗi ba, za ta abin nan ba. To kamar irin wannan. Sannan kuma malamai sun yi nuni da cewar zaman makoki idan ya zama na cewa shi wanda aka yi rasuwar nan yana cikin matuƙar damuwa, ko dan babansa ne, ko dan matarsa ce, ko dan abokinsa ne, ko dan ɗansa ne, ko dan wannansa ne, to ya zama ne ya zauna ana son a samu wasu abokansa da za su iya zama su yi masa hira mai daɗi da nishaɗi da za su cire masa damuwar da yake ciki na matarsa. Da haka wasu malamai suna ganin makokin nan za a yi shi bisa larurar buƙatar wanda aka yi wa rasuwa, amma ba haka ba babu dalili kawai aka ci in kai ta'aziyya ka a makabarta ba za ka dawo ba, in kuma kai masa ta'aziyya kafin a yi sallah ba za ka dawo ba, in kai masa ta'aziyya bayan an gama sallah kafin a je makabarta kaga ka da shi. Abin da ake nufi shine wanda duk mutuwar ta shafa, idan ka samu kai masa ta'aziyya kafin a ɗauko gawar a yi mata sallah, to ba za ka sake masa ta'aziyya ba. Idan kuma baka samu kai masa ta'aziyya ba sai da aka yi sallah kafin a tafi makabarta ka samu dama kai masa ta'aziyya, ba shi kenan. In kuma sai a makabarta kai masa shi kenan. Shi sa a mazhabin Malikiya ma aka ce makaruhi ne ka zo zaman ka zo ka mutum ta'aziyya ya kuma gobe ka sake dawowa.
To amma kuma za ga wasu al'ada yana ganin cewa ai wallahi tunda aka yi mun rasuwa da shi muka zo har aka gama kwana 7, kaga shi kuma a wurin sa wani abu ne muhimmi yake ganin an mutunta shi, kaga wannan daban. Amma maganar ka zo ka ce Allah ne ya ce ayi ko Allah ne ya ce kada ayi, shi ma kurmin baki ne dukkan su. Duk da cewa malamai sun yi maganar kalmomin za a yi na ta'aziyya, har ma a zakhira ta Karrafi yana cewa in ma wanda yake ba musulmi bane ya rasu, zaka je kai masa ta'aziyya na nuna masa alhinin rasa dan uwansa da yayi, ko ɗansa ne ko matarsa ce ko babansa ne ko wani nasa ne, hatta wanda ba musulmi ba shi ma zaka je kai masa ta'aziyya. Don ma'anar ta'aziyya shine ka ba mutum haƙuri akan wani abu da ya same shi na rashin jin daɗi. Ita ta'aziyya kalma ce mai faɗi, za ka yi mutum ta'aziyya an masa gobara, ko idan an masa mutuwa, ko an masa sata, ko kuma ya samu wata musiba. Duk ma'anar kalmar ta'aziyya shine ka ba mutum haƙuri, ka ƙarfafi tunaninsa daga zafin damuwar da yake ciki na rasuwar da aka yi masa, ko gobara da aka yi masa, ko sata da aka yi masa, ko haɗarin mota da ya yi da shauransu. Duk shi duk ta'aziyya ce, ba wai sai ta mutuwa kawai ba. Amma mutum ya zauna musamman dan a zo masa ta'aziyya, to wasu malamai suna ganin idan misali babban mutum wanda yake da mutane a garuruwa daban-daban, kamar shugaban ƙasa, kamar wani babban malami, kamar wani babban attajiri, ko kamar wani mashahurin mutum wanda yake duk wanda ya ji labarin rasuwarsa zai taso don ya zo ya yi ta'aziyya. To haka wannan 'yan uwansa akwai buƙatar su zauna a wurin da ba zai wahala a gansu ba saboda a yi musu ta'aziyya. Amma idan baka samu za ka yi masa kasuwa ko ofis ko masallaci ko kuma ranar duk wanda shi sa mazhaban Malikiya suke ganin ba ta riba in dai baka samu kawai mutum ta'aziyya ba, ko bayan shekara 1000 ne idan kuka haɗu sai kai masa ta'aziyya. Amma waje Imamu Shafi'i inda duk aka kwana 3 ba ku haɗu da mutumin nan kai masa ta'aziyya ba, to kun haɗu kada kai masa, domin kamar kana sake tuna masa ɗacin da ya ji na ɓacin ran mutuwar da aka yi masa, ka sake masa fami. To wallahu alam, duk waɗannan da kuraman baki ne, an yi rigingimu da saɓani tsakanin malamai daban-daban akan wannan abin nan. Kuma manyan malamai kamar malaman Madabo wanda yake su ne tushen jami'a ta wannan makaranta, ba kawai a Kano ba, domin jami'ar Sankore malaman Madabo suna zuwa su yi sabbatical da 'yan malaman jami'a sukan yi, za su je can Sankore su karantar, ko mutane su daga Sankore su zuwa ba su ilimi. To su ko malaman Madabo wanda cibiya ce ta ilimi, jami'a ce babba ta ilimin addini, kuma ba wai kawai a Kano ba ko a Arewa ko a Najeriya, a Afirka, domin jami'ar Sankore wani ɓangare ne na jami'ar Madabo, tunda Madabo jami'a ce abin nan, duk da cewa wasu ba san cewa jami'a ba ce abin nan saboda zamani da ya tafi abin nan, su ma suna ta su fahimta akan waɗannan abubuwa, sun yi rubuce-rubuce akan waɗannan mas'aloli irin su Malancin da Allah ji kansa radiyallahu anhu da shauran malamai. Waɗannan mas'aloli ne an yi su an gama, sun riga sun tafi, kamar yadda ake cewa qutilat bahasan, an riga an gama bayani duk sun tafi. Kawai sai dai mutum yanzu da an samu da yake duniya duba shekara 30 sai ta dawo da sai ta dawo da bara bana. Duk shekara 30 abin da ya wuce su ya sake dawowa. Shi yasa ake cewa juyi uku mai ya gani shine shekara 90. Amma duk wani abu da ya afku, to duk shekara 30 ta zo, wannan abin da ya afku sai ya dawo. Da haka sai an dawo da bara bana, ko ta dawo da ƙarfi ko ta dawo da sanyi, ya danganta kuma da suwaye a zamanin da za su kalli wannan abu da ya zawo a sabo. Allah ya gaza mana.
Amin.